يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, cewa dai giya, wal maisiru, da caca, wal ansabu, da gumaka, wal azlamu, da kibau ko kuma kyauro, rijisun min amali shaitan, wannan dukkaninsu ƙazanta ce daga ayyukan shaiɗan wanda yake ƙayata muku da su. Fajtanibuhu, ku nisace su, la'allakum tuflihuna, don ku samu rabo. Wani abubuwa da Allah ya jero abubuwa ne wanda suke Allah dai ya hana su. Na farko akwai magana giya, wanda ita wannan aya ita ce aya wadda ta yanke hukunci kai ta yanke hukunci ƙarshe akan giya, wanda da farko ba a haramta ta ba har zuwa wani lokaci da suke tambaya, aka yi musu bayanin cewa ita giya da caca akwai sharri akwai alheri, amma sharrin ya fi yawa. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mataki na biyu, lokacin da kuma aka hana su su halarci sallah idan suna cikin maye. Ma'ana haramci a wannan lokaci ba giya ce haramun ba, a'a, ka sha giyar kuma baka watsake baka zo gurin sallah. To shine wanda Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, ina yake cewa la taqrabu salata, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abidi sabilin hatta tagtasilu. Aka hana su su kusanci sallah in suna maye. To wannan shine mataki na gaba da aka samu. To mataki na ƙarshe shine wannan aya wanda gabaki ɗaya aka hana shan giya. Shi sa da Allah ya ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, aka rawaito cewa sahabbai suka dinga cewa intahaina, intahaina, intahaina. Wanda yake da ragowar giya yake sha a take nan duk suka zubar da ita. To ita kuma giya ita ce ƙololuwa. Amma me ake nufi da giya? Duk wani abu da zai gusar da hankalin mutum haramun ne, shine alhamru. Shi sa ake al'ansab ana nufin gumaka. Al'azlam shine ma'ana ake cewa kibau ko kyauro, domin harbawa ake yi. Abubuwa ne wanda jahiliya suke yi da suke neman nasara ko rashin nasara, suke neman hukunci game da shi. Ma'ana za a zo da nasara ko ba nasara, mutum zai yi tafiya, to sai an zo an harba an dudduba masa irin wannan kibiyoyin cewa da nasara ko babu nasara. Haka nan in suna neman wani hukunci na yi ko kan na yi, shi ma neman hukunci ne. Yawwa, wanda a baya mun yi bayani ga lokacin da aka zo kan Abdullahi a mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Abu Talib ya yi bakance akan zai yanka ɗansa in dai Allah ya bace ai 10, to na 11 zai yanka shi. Wanda aka zo zai cika wannan bakance, mutanen Makka ba su so ba saboda soyayyarsa ga Abdullahi. To sai da irin wannan kibau ɗin aka je aka yi cewa me ake so, aka sa raƙuma 10, aka ƙara 10, aka ƙara 10, har da ya fito cewa a yanka raƙuma a fanshi wannan bawan Allah. To Allah ya ce to shi ma duk waɗannan wayannan miyagun halaye, Allah ya ce dukkaninsu wato ƙazanta ne, miyagun ayyuka ne daga cikin ayyukan shaidan da yake ƙayata muku da shi. Lalle ku nisace su, kuma barin su za ku samu babban rabo. Ma'ana aikata ɗaya daga cikin wayannan yana kore rabo ga bawa. Duk wanda yake shan giya to.
To akwai wato nisatar babban rabo gare shi. Haka nan wanda yake caca, ballantana uwa uba wanda kuma yake bauta wani Allah, da kuma waɗanda yake irin waɗannan. Kuma irin waɗannan su yake bau da ake yi na neman nasara. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya mana, ya koya mana salatul istikhara. Ma'ana mutum idan yana neman zaɓi, to sai yayi salatul istikhara, yayi sallah yana neman zaɓi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan al'amari. Wanda wancan na can farkon Ramadanu mun yi bayanin salatul istikhara. Sai Allah ce inna ma yuridu shaytan, cewa dai shaydani shine yake nufi, yake so an yuqi bainakum al'adabata, da ya afkar da gaba a tsakaninku, wal bagada, ya afkar da kiyayya tsakaninku, wal bagada, da kiyayya da gaba, ya sanya gaba da kiyayya a tsakaninku, fil khamr wal maisiri, a cikin al'amarin giya da al'amarin caca. Domin duk mutumin da zai sha giya hankalinsa ya guce, ko ya ta'ammuli don kayan maye hankalinsa ya guce, to zai wannan yana haifar da rigima tsakanin mutane. Domin wani ba shi da hankali, babu abin da ba zai yi ba, babu abin da ba zai gaya wa mutum ba. Ita kuma giya ita ma tana haifar da fitina, domin lokacin da wani ka cinye kuɗinsa, dole sai ya je yana ƙinka, domin ka cinye masa kuɗinsa ba a yanda yake so ba. To shine Allah ya ce da giya da caca suna sabota gaba da ƙiyayya tsakaninku. Abu na gaba kuma, waya suddakum an zikirillah, kuma suna kare ku ga barin ambatan Allah. Ma'ana suna shagaltar da ku ku bar ambatan Allah. Wa anis sala, suna shagaltar da ku su kare ku ga barin zuwa wajen sallah. Ma'ana gaba suna hana ku yin sallah. Ka san ku duk abin da zai hana ka sallah, ya hana ka kuma bauta wa Allah, to ai wannan abun babu alheri gare shi. Allah ce fa hal antum muntahun, shin ba za ku hanu ba? To shine sahabbai suka dinga intahaina ya rab, intahaina ya rab. Wa ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, ku yi biyayya ga Allah cikin abin da yake umarta ku ku yi, ko abin da ke hana ku ku hannu. Wa ati'u rasula, haka nan ku yi da'a, ku yi biyayya ga manzon Allah. Wa hadaru, kuma ku kiyaye sabon Allah. Fa in tawallaitum, idan kuka ba da baya ga barin yin biyayya ga Allah, yin biyayya ga manzon Allah, to fa'alamu, to ku sani wannan ba zai ci manzon Allah da komai ba. In annama ala rasulina balagul mubin, babu abin da yake kan manzanninmu, akan manzonmu, sai dai isarwa bayyananniya. Ma'ana abin da aka dora masa ya isar, isarwa kuma wanda zake za a gane, bayyananniyar isarwa. Wannan shine kawai abin da yake kansa. Amma kasancewa kun bi ba ku bi ba, wannan baya kansa. Saboda idan ba ku yi da'a ga Allah da manzon Allah ba, wannan kan cuta tana kuma zuwa gare ku. Shi dai abin da yake kan manzo ya isar, kuma ya isar. Na'am.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Allah ce laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun, ai laysa junahun, babu laifi, babu laifi akan waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, fi ma tsayimu, cikin abin da suka ci suka sha ga al'amarin giya da caca kafin a haramta. Ma'ana waɗanda kafin a haramta giya da caca, wani ya sha giya, ya yi mu'amala da giya, ya tara kuɗi da kuɗin giya. Wani ya yi caca, ya samu kuɗi da caca, ya ci ya sha da kuɗin caca, amma duk a sannan ba haramta ba. To wannan sai sahabbai, wannan abin sai ya dame su. Ashe wannan miyagun ayyukan da giyan nan da cacan nan, gashi da kuma muna dumu-dumu a cikinta, wani an yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Suka ce ga su ma wasu ma sun mutu ma suna shan giya ɗin su daina ba. To duk menene wannan? Sai ya ce a'a, Ai babu laifi ga waɗanda suka yi imani, suka ayyuka na ƙwarai, cikin abin da suka ci suka sha na al'amarin giya da caca kafin a haramta. Kafin a haramta babu komai, saboda wannan duk zaba Allah ba. Sai Allah ya ce idza mattaqau, da sharaɗin daman sun ƙaurace wa abubuwan da Allah ya haramta musu, wa amanu, kuma sun yi imani da Allah, wa amilu salihati, sun yi aiki na ƙwarai, sun mattaqau, sannan kuma suka kiyaye dokokin Allah wanda aka hana su a wancan lokacin, wa amanu, kuma suka tabbata akan imani, tsoron Allah da imani, sun mattaqau, sannan kuma suka kiyaye dokokin Allah, wa ahsanu, suka kyautata ayyukan nan nasu, to duk wannan babu laifi akan su. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa a cikin ayyukan nan nasu. Saboda haka wayannan kamar irin su Usman ibn, ba dan Usman ba, dan uwan Usman, Usman ibn Maz'un. Shi da Usman ibn Maz'un daman shi tun a jahiliya ma bai mata shan giya ba. Daman shi a jahiliya yake cewa shi tun da daman ya ga cewa tana gusar da hankali bai sha ba. To akwai dan uwansa, na mace sunansa, wanda su ne wanda suke irin kamar su sun sha giya, amma kuma gashi kuma sun mutu suna shan giya. To yaya? Kaga sha babu komai. Ai matuƙa sun yi imani, sun aiki na ƙwarai, sun kiyaye dokokin da aka hana a sannan, ai babu komai. A san da suke da rai ba hana ba, tunda ba hana ba babu komai. Kwatankwacin wannan, kwatankwacin waɗanda suke yin sallah ne, ana kallon Baitul Maqdis. Lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, a sannan yayi kamar watanni wajen 18 ne ko 16 yana kallon Baitul Maqdis yana yin sallah. To da kuma aka saukar da fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, cewa ku kalli masallaci mai alfarma, so suke cewa to yanzu waɗanda da suka mutu suna kallon Baitul Maqdis ba, su ba su kalli Ka'aba ba, yaya sallar su? Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ai ba zai tozarta imanin kuma, ai sallar tana nan karɓaɓɓiya ce, kamar yadda kuke kallon masallaci mai alfarma, su ma a sanan haka ne. Domin a sannan ai ba a kawo hukunci a kalli can ɗin ba, saboda babu komai, sallar su daidai ce. Allah kuma ba zai tozarta ayyukansu ba, ba za a ce ba za a karɓa ba. To shi ma wannan kamar wannan ne, ba za a kama su da laifi ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره، عفا الله عما سلف، ومن عاد فينتقم الله منه، والله عزيز ذو انتقام. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kuma bayani za mu yi akan al'amarin farauta, wanda a farkon wannan sura, Suratul Ma'ida, Allah ya buɗe ta daga ciki akwai haramcin yin farauta a lokacin da mutum da yake aikin haji, yake harama da aikin haji ko umara, inda Allah yake cewa uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis sayd, ba kuna masu halatta yin farauta ba. To wannan farauta kamar an hana ta. Wannan ayoyin nan za su yi mana tafsili, za su yi mana bayani dalla dalla akan haramcin mutum yana harama da aikin haji ko umara ya farauta.
Da kuma haramcin mutum yana cikin haramin Maka ya yi farauta. Mana haramcin guda biyu ne. Idan mutum ya yi harama da aikin haji ko umara, to a hanya ba zai farauta ba. Hakanan mutum ba zai farauta ba a cikin gurin da yake harami ne na Maka, wanda duk mutumin da ya je aikin haji ko umara yanzu ana sa alamomi, daga nan ka shigo haramin Maka, wanda wannan gurin shine ake kiransa harami, wanda shine yake da wasu hukunce-hukunce na shari'a. Daga cikin wannan hukunce-hukunce shine ba a yin farauta a cikinsu. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu, lalle Allah zai jarrabe ku, bi shay'in min as-sayd, da wani abu daga cikin abin farauta. Ma'ana lokacin da suka yi harama za su je aikin hajji da umara, lokacin za a yi, musamman sanda aka yi sulhu Hudaybiya, Allah ya ce a irin wannan Allah zai jarrabe ku. Jarraban nan shine za ku harama da aikin hajji da umara, za ku ga namun daji nan ƙanana, sai Allah ce tanaluhu aydikum, wanda kuna iya kai hannu ma sai ku kama. Ga zomo nan kuna kai hannu sai ku kama shi. Wani ma hukum, ga su barewa nan kana ɗaukar mashi kana suke ta gata nan kusa da kai, kana suke da shi kenan ka samu. To Allah zai jarabe ku, zai kawo muku abun kusa kusa, tanaluhu aydikum wa rimahukum, wanda hannuwanku da mashinku tana iya kama. Kaga an ce mashi kana caka za ka kama. Sai Allah ce li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah zai muku wannan jarraba li ya'lama Allahu, dan Allah ya bayyanar da wane ne zai ji tsoron Allah ba a ganin sa. Waye zai ji tsoron Allah? Ma'ana bil ghaib, ma'ana bai ga Allah ba amma yake dokokin Allah. Babu kowa zai iya kama wannan zomo ya yanka ya mai, amma ba zai yi ba. Kamar dai mai azumi zai shiga yana azumi, yana iya zuwa ya karya azumin su ba wanda ya sani. Me zai sa mutum ya azumi? Tsoron Allah ne kawai, domin ya iya shiga ɗaki. Shi sa manzo Allah yake shi da hadisi kudusi, Allah yake cewa azumi nawa ne, eh nawa ne, ni da mai azumi ne. Saboda me? Abu ne wanda yake jarraba imanin mutum bil ghaib, a ɓoye, ya ji tsoron Allah a bayan ido. To shi ma Allah yake cewa dan Allah ya bayyana wa ji tsoronsa. Wannan jaraba ce Allah ya yi. Kuma idan wannan jaraba ko Allah yana ina bayinsa, kamar yadda aka yi wa mutanen abin da kenan, abin da Taluta ko, inna Allah mubtaliikum bi nahrin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ikhtalafa ghurfatan bi yadi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Allah ya ce Allah zai ce da mutanen Talutu sun fito yaƙi, su ne banu Isra'ila. Allah ya ce Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama mai sanyi, ana kuma jin ƙishirwa. Allah ce ba kuma abu jarabar da Allah zai muku, kada wanda ya sha wannan ruwan. Abinda kawai aka yi sai dai mutum ya kamfato hannunsa kawai ya tashi kenan kawai, amma ruwan akwai sanyi kuma ana jin ƙishirwa. Allah kuma ce zai jarrabe ku ya ga wane ne zai bi Allah. Da suka samu wannan ruwan kuwa, banu Isra'ila sai suka sha, ce wala sai suka sha ruwan nan. Allah ya sai ƴan kaɗan daga cikin su su ne ko bai sha ruwan nan ba, illa qalilan minhum. Kuma wannan ƴan kaɗan nan su ne suka je aka yi wannan yaƙi da su, aka yaƙi Jalutu. To Allah yana ina da irin wannan, to shine irin wannan jarrabar Allah ya ce zai wa sabon manzon Allah cewa zai jarrabe ku. Kuma suka zo kuma gashi kana zaune barewa za ta wuce haka, kaga kwabin nan gashi nan kana bacci za ga zomo tsaf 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 ya wuce ta gabanka, da ƙananan dabbobi wanda suke farauta, su damo su waye, duk ga suna, dan Allah ya jarrabe su. To haka Allah yake jarrabarsa. Kuma irin wannan jarraba ita har ila yau aka banu Isra'ila sanda aka ce kada su yi su ranar Asabar ko, Allah ce istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Haka Allah ya ce muka hana banu Isra'ila wasu mutane akan su yi su ranar Asabar, amma a ranar Asabar kuma kifaye za su fito ga sunan baja-baja. Amma in ba ranar Asabar ba kuma sai kifaye na duk sun gudu, duk sun shiga cikin ruwa.
Ba za a gansu ba. Amma ranar Asabar ne ga su nan baje-baje, kana sa hannu sai ka ɗiba. Amma Allah ya hana. Sai Allah ya ce mun jarrabe su ne saboda sun yi wani rashin kirki ne. Wanda tunda kun yi rashin kirki, ga wata jarraba da za ku yi, wanda ya yi ya ci, wanda bai ba bai ci ba. Amma me ya faru? Sai suka kasa, sai suka yi surunsu, ga kifi ana gani. Shine Allah ya mai da su birrai da aladu. Daman wannan kamun kenan. To irin wannan jarraba ce ta Ubangiji. A nan za mu san girman su saman manzan Allah, domin su da aka jarrabe su sun ci wannan jarrabawa. Mutanen Jaluta, Daluta da aka jarrabe su kaɗan ne suka ci. Banu Isra'ila su ranar Asabar, mutanen Ailatu su ma mafiya yawan sun faɗa wannan jarrabawar. Amma samun manzan Allah da aka yi masa wannan jarrabawa sai suka jarrabawa. Mu ma azumi da muke ciki yanzu jarrabawa muke. Wanda ya azumi tsakaninsa da Allah. Allah ya ce famani itada ba'da zalika, wanda ya ƙetare iyaka bayan wannan umarni da aka bayar, shine ya je yayi farauta, falahu azabun alim, to azaba mai radadi ta tabbata gare shi. To sai kuma Allah sai Allah kuma ya faɗa mana hukunci tun daga wannan zamanin har yanzu, har zuwa kuma an tashin alkiyama. Wannan ga wani hukunci Allah zai bayyana. Wannan hukuncin shine mutumin da ya harama da aikin hajji da umara ba shi ba farauta. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulus sayda, kada ku kashe abun farauta, wa antum hurum, alhali kuna harama da aikin haji ko umara. Wanda ya harama da aikin, ma'ana yi harama shine ma'ana ya sa ihraminsa, ya ce labbaik Allahumma labbaik, ya kujiri niyya, ya shiga wannan ibada. Yana zuwa miƙati, ya kujiri niyya, ya harama, yace labbaik Allahumma labbaik, ya yi harama da aikin haji, ko ya harama da umara, ko ya harama da aikin haji da umara, to a sannan haramun ne, kamar yadda aka ce haramun, kamar yadda ke haramun ne yayi aski ko ya sa turare ko ya kusanci iyali duk, to haka nan haramun ne ma yayi farauta. Shine la taqtulus sayda wa antum hurum. To me laifin wanda yayi? Daman kun san hukunce hukuncen aikin haji, akwai abin da in kai aikin haji ya lalace, akwai wanda in kai kuma za a yi masa, za a yi abin za a gyara shi. To shi me laifin wanda yayi? An ce kada a yi. To Allah ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda ya kashe abun farauta daga cikin ku muta'ammidan da gangan, to ga sakamakon sa. Fajaza'un, sakamakon sa mislu ma qatala minan na'ami, ya bayar da kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobin jin daɗi. Ya bayar da kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobin jin daɗi. Ma'ana abin da ya kashe, to kwatankwacinsa raƙumi, kwatankwacinsa ga saniya ne, kwatankwacinsa ga rago ne, tunkiya ne, kwatankwacinsa ga ɗan akuya ne, to sai a ƙiyasa wannan abin dabba da ya kashe girmanta irin girman kaza ne. To amma wannan hukuncin wanda ya kisan ne zai yi, wanda ya laifin ne zai yi. Allah ya hukumu bihi zawa adalin minkum, mutanen kirki adalai daga cikinku, mutane guda biyu su za su zo su yi hukunci. Ya zo ya kashe wata dabba, sai a ce to da wane da wane, sai wasu su zo su ce to wane ga abin da wane ya kashe, wane kuma masa hukunci. Sai wa'annan mutane guda biyu su ne alkalai, sai ce to abin da za a yi, ai wannan kamata ya yanka rago, rago zai yanka. To saka sai ya yanka rago a nan haramin Makka. Ko ce a wannan ai dan akuya zai yanka, ko ce a wannan ina, wannan ai raƙumi zai yanka, ko wannan saniya zai yanka. To za su masa hukunci. Su kuma da hukunci za su yi, Allah ya ba su dama, ya ce su duba su gani kwatankwacin abin da yake. Misali kamar yadda Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Umar da Ali bin Abi Talib, Allah kare da aka suke cewa, misali mutum ya kashe a wato abin nan anna'ama, wato ya sunanta wannan, mutum ya kashe jimina, to jimina sai ya bada raƙumi, jimina sai ya bada raƙumi. Mutumin da ya kashe wato jakin dawa, Sai ya ba da saniya, ko kuma saniyar da ake cewa, ko raƙumin abin nan dawa, sai ya ba da saniya. Mutumin da ya kashe barewa sai ya ba da abin akuya. To haka kwatankwacin wannan. To sai su masa wannan hukuncin, ce wannan ya kamata ya ba da kaza. Shine ya kuma bihi zawa adalin minkum hadayan, ko haka ne ko zawa adalin minkum hadayan baligal ka'abati. To idan sun ce to wannan abin da ka kashe zaka ba da kaza, a ina za a yi? Allah ya ce hadayan, halin kasancewa wannan hadaya ce baligal ka'abati da za a isar da ita zuwa nan Ka'aba, nan haramin Makka, a nan za a je a yanka. Au kafaratu ta'amu masakina, zabi na biyu, au kafaratu, ko kuma au kafaratu ta'amu masakina, ko kuma kafarar sa a nan shine ta'amu masakina, ya ciyar da miskinai, ya ciyar da miskinai. Wato au adalu zalika, ko kwatankwacin ciyar da miskinai a siyaman na yin azumi. Ya ake nufi? Asali dai sai ce wannan ya kashe kaza, jiminan nan ai sai dai yanka raƙumi, ko kuma wannan dabbar sai dai yanka sa. To sannan zai yi nawa? Sannan zai yi, sai a yi masa ƙiyasi, zai yi kuɗi kaza, kuɗin nan za a siyi abin nan, za a siyi hatsi kaza. To wannan shine, to sai a ce to wannan abin shi da adadin miskinan kenan. Ma'ana a ce misali, a ce ya kashe abu, ya kashe wata dabba ta yi kama da rago. To nawa ne kuɗin rago? Ragon nan zai yi kaza, ragon nan zai yi kaza, wato hatsi nawa zai siya, shinkafa kwano nawa zai siya, kaza zai siya. To adadin wannan abincin shi zai ciyar da miskinai su. Idan kuma azumi ne, ya to shikenan, to adadin wannan sannan zai kuɗi kaza, kuɗin nan kaza, to za a siyi abinci kaza. To abincin nan kaza, mudannabi nawa ne? Mudannabi kaza ne. To adadin azumin da zai yi kenan. To shine ma'ana, shine ko ya ba da wannan dabba, ko ya ba da abincin kwatankwacin abincin da kuɗin wannan dabba na abinci, ko kuma abincin wannan dabba din shine duk mudannabi nawa ne, to shine iyaka adadin azumi da zai yi. Shine au kafaratu ta'ami masakina au adalu zalika, ko abin da yayi kwatankwaci da ciyarwa, siyaman na azumi wanda zai yi azumi, ko na mudannabi kwana ɗaya. Allah ce li yazuqa wabala amri, wannan dan ya ɗanɗani wato wabala, sakamakon aikin da ya aikata. Afallahu amma salaf, amma abin da yake ya wuce a baya, wanda a baya kuke yin farauta, kuna yi alhali kuna harama da aikin haji ko umara, kafin a yi wannan hukuncin, wannan Allah duk yayi rangwame, babu komai. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne cikin al'amarinsa, zuntiqam, ma'abucin uquba ne ga wanda yake ya saba masa. Na Allah ce faman ada wa man ada, to amma fa wanda kuma ya koma, an hana sai kuma ya dawo yana yi, to fa yantaqimullahu min, to wannan Allah zai masa azaba, Allah zai intiqami gare shi. Wallahu azizun zuntiqam. Na'am. Uhilla lakum saydul bahari. To amma wannan abu da aka hana na farauta, sai Allah ya ce amma banda farauta abin da yake cikin ruwa. Abin da yake cikin ruwa shi wannan kai harama da aikin haji ko umara kana iya yi. Sai Allah ya ce uhilla lakum saydul bahari, an halatta muku ya ku mu'minai farautar saydul bahari, abin farautar kogi. Ku yi kogi, ku je ku yi su, kun harama da aikin haji ko umara kuna iya yin su. Wannan farauta ita ba haramta ba. Wa ta'amuhu, haka nan an halatta muku kuma abincin kogi. Abin da ke da abincin kogi shine abin da kogi ya ambaliya ya fito da shi. Irin a kogi na yin ambaliya, kaga ga kifaye nan duk matattu, kogi ya fito da shi, shine ake cewa da'amuhu. Saidu kuma shine da kanka ka je ka kamo, ko kai iyo ka kamo, ko ka sa fatsa ka kamo, ka kamo mai rai. Shi kuma ta'amuhu shine abin da kogi ya jefo shi a matacce, to wannan shine da'amu. To kuɗi ya halatta ka yi su ɗin, ya halatta ka samu abin da kogi ya fito da shi, ya halatta. Mata'an lakum, wannan jin daɗi ne, domin jin daɗi ne gare ku don ku ci, Wali sayyara, kuma ne zama jin daɗi game ga matafiya. Matafiya suna yin guzuri da irin wannan. Amma sai aka maimaita wannan dan kada mutum kuma ya zo bai gane ba. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma fa an haramta muku farautar abin da yake sarari, ba abin da yake kogi ba. Ma dumtum huruma, mutakar kuna harama da aikin haji ko umara, an haramta muku wannan. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, allazi ilaihi tuhsharuna, wanda gare shi za a tattara ku gabaki ɗaya. Na'am.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram. Allah ya sanya Ka'aba masa ɗaki ne wanda yake mai alfarma. Ɗaki ne wanda yake mai alfarma. Alfarmarsa ce sa wasu abubuwa aka haramta, mutum ba zai yi ba domin saboda girma da yake da shi. Musanya ci zama kiyaman linnas, wuri ne mai amfani ga mutane, wanda mutane za su tsaye da al'amuran addininsu da al'amuransu ma na rayuwar duniya. Daga cikin al'amura na addini wanda a nan ne ake yin wani rukuni daga cikin rukunin addini, aikin haji, kuma ake yin umara, manya-manyan ibadu ne wanda ba a yin su a wani guri sai a wannan waje. Daga cikin inda kuma Allah ya sanya shi mai amfani ga al'amuran mutane a duniya, Allah ya sanya wanda ya sanya hukunci ga wanda ya shiga a amintar da shi, wanda ya shiga amintar da shi. Wa shahral harama, hakanan Allah ya sanya watanni masu alfarma wanda su ma su kasance abin amfani ne ga mutane, yadda za a dinga amintar da mutane ga waɗannan watanni ba a yin yaƙi. Su ne watan Zulka'ada da Zulhijja da Muharram da watan Rajab. Shi ma Allah ya sanya su masu alfarma, masu alfarma. Wal hadaya, hakanan Allah ya sanya wato hadaya wal qala'ida da dabba ta hadaya da aka yi mata rataye, su ma su zama masu amfani ne ga mutane. Allah ya tsere su, Allah ya tabbatar da su da cewa haramun ne su ma a bijiran musu da wani abu. Dabba ta hadaya, dabba da aka yi mata rataye, ita ma wannan Allah ya ba da hukuncin a amintar da ita, ba za a babu wanda zai taba su. Dukkanin waɗannan abubuwa Allah ya sanya su masu amfani ga mutane, al'amura ne wanda haramun ne a ce za a bijirar da su da wani. Allah ya ba su wata alfarma. Zalika, wannan sanyawa da Allah ya yi, da ya sanya ɗakin Allah, ya sanya wata masu, ya sanya wasu watanni, ya sanya wasu dabbobi, ya ba su wata alfarma. To wannan sanya alfarma da Allah ya yi, li ta'lamu, don ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya san abin da yake sammai, hakanan Allah ya san abin da yake cikin ƙasai. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma hakika Allah masani ne ga dukkanin komai. Duk abin da Allah ya sa dinnan, Allah ya sa ne domin jawo maslaha gare ku da kuma ije barna da abin ƙi gare ku. I'lamu, ku sani kuma, anna Allah shadidul iqab, hakika Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda yake ya tozarta hukunce hukuncen da dokokinsa. Wa anna Allah ghafurur rahim, kuma ku sani Allah mai gafara ne ga masoyansa, rahimun, kuma Allah mai jin kai ne gare su. A cikin wannan akwai nuni ga cewa wanda yake ya bi dokokin Allah, to lalle zai samu gafarar Allah, zai samu jin kan Ubangiji. Wanda ko ya wuce iyaka a cikin dokokin Allah, to ya sani Allah yana da tsananin uquba. Ma alar rasul illa albalag, babu abin da yake kan manzo sai isarwa.
Ma'ana ba aikin da Allah ya ɗora wa manzanni shine su isar, amma ba wai sharaɗi ne cewa dole in suka isar ba, in ba abu ba su ma suna da matsala. A'a, aikin su kawai su isar. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana. Wannan shine kawai aikin manzanni. Haka ma Annabi Isa ya faɗa ko ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim. Aikin manzanni kawai su isa. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi yake cewa wani annabi zai zo da mutane kaɗan, wani annabi zai zo da mutane biyu, wani annabi zai zo ma babu wanda ya amsa masa, amma wannan ba zai cutar da wani annabi ba. Su dai abin da yake shine kamar da wacce ayar za mu tambayi manzanni sun isar, sun isar. Za mu tambayi wayanda aka yi an isar muku, shikenan. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin ban kwana idan yayi bayani, yayi wasu bayanai, ce ala hal ballagtu, ce da sahabbai shin ban isar muku ba? Ala hal ballagtu, ban isar ba? Ce ya isar. Sai ya daga hannunsa ya zuwa sama ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida na isar, Allah ka shaida na isar. To babu a sun manzanni abin da yake kansu shine su isar. In sun isar to sun ajiye takalifin da Allah ya dora musu. Mu kuma mun karɓa mun yi aiki, to mu ma mun ajiye takalifin mu. Wallahu ya'lamu ma tubduna, Allah ya san abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da abin da kuke boyewa. Da abin da kuke na aiki kuka bayyana ko ka ɓoye, Allah ya sani, kuma Allah zai muku sakayya akan wannan. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce la yastawi al-khabith wa at-tayyib, haram da halal ba za su taɓa zama daidai ba. Al-khabis mai kyau da mara kyau ba za su taɓa zama daidai ba. Haram shine wanda ake so, halal shine wanda ba a so. Abu mai kyau shine wanda ake so, mara kyau kuma mara kyau ne. Walau a'jabaka kasratul khabis, ko da yawan haramun ɗin nan ko yawan abin nan mara kyau ya burge ka, ko da ya burge ka, ko da ya kayatar da kai, wannan ba zai zama daidai da abin da yake daddada ba, shine haram halal. Sai ce fattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah wajen barin abin da yake haram, wajen barin abin da Allah ya hana. Ya ulul albabi, ya kuma abota hankali, inda kuna da hankali to ku bari, la'allakum tuflihuna, domin ku samu babban rabo a wajen Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tasalu an ashiya'a, kada ku dinga tambayar abubuwa wasu al'amura, in tubda lakum, idan aka bayyana muku wayannan al'amuran da kuke yawan tambaya akai marasa amfani, tasu'ukum, to abin za ta dame ku, abin zai dame ku, ko kuma abin zai wuya a gare ku. Wa in tasalu anha, idan kuma kuna yin wannan tambaya, hina yunazzalul Qur'an, a sanda ake saukar da Alqur'ani, kuna tambaya ku ce kaza, ku ce kaza, tubda lakum, to za a bayyana muku wannan abu, sai a bayyana muku su, alhali kuma abin kuma ku zai dame ku, ko ya zama kuma wahala gare ku. Idan kwatankwacin wannan zai zama wahala gare ku, Kamar yadda ake faɗa wannan ayar, wani mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan aikin haji wajibi ne, wajibi ne ga kowa. Duk wanda ya samu dama, to wajibi ne ya aikin haji. Wannan daga ji mana so ɗaya kenan. Sai wani mutum ya ce, a kowace shekara ya Rasulallah? Annabi sai ya rabu da shi. Sai ya ƙara cewa, a kowace shekara ya Rasulallah? Ma'ana wannan duk shekara za mu dinga yi? Annabi sai ya kau da kai har so uku. A sai annabi ke cewa, ku bar abin da ba a tambaye ku ba. Ya ce, da kace min a kowace shekara, da na ce eh, to kuma ya zama wajibin, kuma ba za ku iya ba. Da duk shekara, in dai kai musulmi ne, duk shekara sai ka je aikin hajji, duk shekara. Ice da na fara, ice da na abin nan. Ma'ana annabi ya hani akan irin wannan. Shi shine ma'ana an ce ku je aikin hajji, sai ku je kawai. Amma duk shekara, wace ka wace a wannan tambaya? Irin wannan tambaya ita ce irin kwatankwacin tambaya da Banu Isra'ila suka dinga yi a cikin Suratul Baqara. Suka yi tambaya akan cewa ga wani ya rasu, suke so Annabi Musa ya yi addu'a Allah ya bayyana musu wanda ya kashe wannan bawan Allah. Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ba da doka, ya ba da ka'ida. Yace ku je ku yanka saniya. Kawai saniya aka ce. Amma suka ce, a'a, ya za a ce mu je mu yanka saniya? To saniyan nan, an ce ku yanka saniya, ko wace saniya, ko wace saniya ta yi, ko wace iri ce. Suka ce a'a, to wace iri ake nufi? Wato tsohuwa ko kuma ko yarinya ko ba tsohuwa ba? A'a, ya ce mahiya. Sai to Allah ce to shikenan ku je. Ai ku nemi tsaka-tsaki. Ma'ana ba tsohuwa ba, ba kuma abin, ku nemi tsaka-tsaki. Ba shi ga an gama ba? Ta ce a'a, to wanda kala ce da ita? Kaji kuma wai wata kala ce da ita kuma. Ai to kalata kuma to me fatsi-fatsi. Suna tambaya, suna daɗa tsukewa kansu dama. Suna daɗa tsukewa kansu dama da suke da ita. Me fatsi-fatsi. To ita wannan saniyar wata iri ce, irin wanda take yin haka ce ko da ake kiwonta a gida? Tasirul azwa. Ai to wani ta wannan ba ta aikin gona, ba ta kaza. Suna tambaya, suna tsukewa kansu. Wannan ne yasa suka yi ta wahala bin sami irin wannan saniyar ba. Har ma da ba za sun ce ma wa inna insha Allahu la muhtaduna ba, da ba nuna musu ita ba. Da ƙyar suka same ta a wajen wani. Shi kuma ya zuƙa uban kuɗi. Zuƙa uban kuɗi. Babu irinta. Dukkan ne. To ga me isa suka takura kansu? Haka ne. To shi ma irin wannan kenan. Kai a dinga tambaya kaza kaza. A dinga tambaya annabawan Allah irin waɗannan abubuwa ba daɗi. Musu kaga wannan akan hukuncin addini kenan. Akan kuma wani abu wanda kuma zai dame ku. Wani haka kurum, ya Rasulullahi me? Wanda ya Rasulullahi wai waye babana? Waye babana? To wannan ai ba tambaya ba, wannan ai tambaya ce abin in tuba da ku. Manzo Allah ya ce babanka shine wane. Ma'ana ba wanda da i ɗauka shine baban nasa ba. Kaga asiri ya tono. Ka gani da bai tambaya ba wannan shi babansa an ya ba shine babansa ba, ba bai dame shi ba. In dai ya ba Allah ko ya bi manzon Allah ya ai shikenan. Kaga shi ai wani ɗin nan ba shine babanka ba, wani ne babanka. Anan annabi ce duk abin da ku tambaye zan iya gaya muku. Sai na Umar ya miƙe ce, raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadan nabiyyan wa rasula. To haka shi ma wannan bai kamata ba. Me kace kamar mutum ne ya ce da annabi wai yaushe zan mutu, shekara nawa zan yi? To shi ma kaga wannan bai shafi addini ba, amma shi ma ba shi da amfani. To duk an hana su ne, la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. To amma irin waɗannan tambayoyi aka zo aka hana sahabbai. Da Allah yake cewa hina yunzalul Qur'anu, a lokacin da ake sauka da Qur'ani, ma'ana in bayan wafatin annabi ne, wanda an kai tambayoyi wanda ake dama ai dole wahayi baya sauka. Dama abin da ba a so lokacin da wahayi yake sauka ɗin nan. Shine ma'anar hadisin da manzo Allah yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Wato rayuwa ta a cikin ku alheri ce. Saboda rayuwa da manzon Allah akwai albarka, akwai alherai, akwai sanin san, akwai mutum zai san Allah da kuma abubuwa da yawa wanda in ba manzon Allah ba za a samu wannan tagomashin ba. To ka gani rayuwar manzon Allah ta alheri ce.
To ta yaya za yi rayuwa kuma rasuwan manzan Allah ta zama alheri? Shine takalifi ya ƙare, nauye-nauyen shari'a ya ƙare. Domin da annabi yana nan, to za a ce kaza hukuncinsa kaza, kaza hukunci. To amma da annabi ya koma ga Allah, to takalifi na shari'a ya ƙare. Babu wani wanda zai zo kuma ya haramta wani abu wanda yake halal ne a da. Babu wanda ya zo, ba wanda zai zo ya haramta ko ya iddi'a'in wani abu na addini wanda annabi bai zo da shi ba. To shine yake cewa, Allah yake cewa afallahu anha. Amma Allah ya yi rangwame anha ga masalolin da kuka yi irin wannan a baya kafin a hana ku. Wannan yana ɗaya daga cikin wato fadala da Allah ya ba wa sabon manzon Allah. Duk lokacin da wani abu ya faru aka yi faɗa a kai, sai a ce amma wanda kuka yi a baya an yafe muku. Su ake wa wannan. Sai ce afallahu anha, amma ga irin wannan misalin wanda kuka yi a baya duk an yafe muku. Haka haka Allah yake musu. Wala qad afallahu anhum wala qad afa ankum. Haka Allah yake musu. Wallahu ghafurun halim, Allah mai gafara ne kuma halimun, Allah mai jinkirin azaba ne. Na'am. A shi kashi qad sa'alaha qaumun, yawwa, qad sa'alaha qaumun, haƙiƙa wasu mutane a baya sun yi irin wannan tambayoyi min qablikum, kafin ku. Ma'ana akwai wasu mutane, al'umomi waɗanda suka dinga tambayar annabawansu irin wannan tambaya ta kwakwa, su ce kaza, su ce kaza, a yi kaza. Suka dinga tambayoyi ana ba su kuma ga abin da za su yi, kuma suka zo suka kasa kuma. Summa asbahu biha kafirina, sai suka wayi gari suna masu butulcewa abin da aka ce su yi. Su ne banu Isra'ila, suka dinga tambayar kwakwa, kuma aka dinga ba su amsa irin yadda suka yi tambaya din. Ƙarshe kuma saboda nauyin abin da wahalar abin da suka tambaya, suka zo kuma sai kuma kasa yi. To amma waye janyo? So su ne. To Allah ce kuma kaku ya ka ya ku al'umman manzon Allah. Alhamdulillah. Allah ya gafarta mana, Allah ka ladafa mana, Allah ka mana duban rahama. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya gane da mu kuskuren mu. Wannan wata mai albarka, alheran da Allah yake bayarwa Allah ya sa Allah ya ba mu. Waɗanda ake yantawa Allah ya sanya mu daga cikin su, waɗanda ake ba su babban rabo Allah ya sanya mu daga cikin su. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka karba ayyukan nan namu. Allah, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Ubangiji Allah ka inganta rayuwar mu a cikin ta. Ta'addanci da ake samu a sassa na ƙasar nan, Ubangiji Allah ka yaye mana. Tsadar kayan masarufi Allah ka yaye mana. Darajar kuɗin mu Allah ka da mana da ita. Dukkanin abin da yake ya wuya ta gare mu Allah yassare mana, Allah yassare mana. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah ka riko da hannayensa, Allah ka dora shi akan tafarkin daidai, Allah ka jimci al'amuransa, Allah kada ka bar shi da iyawarsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.